أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci saboda tattaunawa akan abubuwan da suka shafi addinin Musulunci, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya mana gargaɗi a cikin Alkur'ani mai girma, inda yake ce mana kar mu ci amanansa, kar mu ci amanan annabinsa, kar mu ci amanan addini mu, kuma kar mu ci amanan yan uwantakan mu, wadda ba daidai ba ne. Na so na yi magana ne akan wasu Wahabiyawa jahilai, ƙananan jahilai, ƙananan almajirai cikin Wahabiya, waɗanda ba su da ilimi na nesa ko na kusa, wanda jahilai ne suke fitowa suna magana a matsayin malanta, wadda su ko kiyayya ce da kin wata ɗa'ifa da kin aikin wata ɗa'ifa take saka su suke koda gaskiya ne a wannan mutane ko a wannan ɗa'ifa da suke aikata wannan aikin, to su haramta aikin suke yi, nisantar bayin Allah game da wannan aikin suke yi. Alhamdulillahi, wadda duniya ta waye, an ci gaba, gaskiya guda ɗaya ce, kuma kowa ya san menene gaskiya, kuma gaskiya ana binta kuma ana kan binta, wadda malamai sun yi bayani, sun yi jawabi akan abun da nake so na faɗa, ko in ce dubu sun ce. Amma abun da nake so in faɗa, ina kira ne ga jahilan matasan Izala, ku yi hattara, ku ji tsoron Allah. Dukkan abun da za ku faɗa, ku dinga faɗan gaskiya. Ku san ilimin nan amana ce, addinin Allah amana ce, kuma ku riƙe amana. Me illa ko me laifin riƙe sharbi, kuma me illa, me laifin jan sharbi a addinin Musulunci? Cin haramun ne don na riƙe sharbi na yi astagfirullah, astagfirullah da ci, ko salatin Annabi da ci, ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ko na adadin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko na yi wani addu'a ko wani salati da wannan tasbihin na samu adadi, cin haramun ne? Ba haramun ba ne ba. Haramun ne don na riƙe sharbi na ja kafa 1000 ko 100 da wani abu da sharbi, cin haramun ne sharbi a addini ko kuma yaya? Hadisi ya tabbata ya gwada mana cewa akwai lokacin da aka samu sai ya Ummuna Hafsa ko Aisha, a cikin biyu da samu ɗaya taƙaice, tana kidanyawa da ƴaƴan menene, ƴaƴan dibino, in je ƴaƴan dibino, ko wasu kuma suna kirgawa ma, wannan kuma tabi'ai ne, suna kirgawa da ainihin kwayan menene, kwayan gero. Wannan ba laifi ba ne kuma ba haramun ba ne ba, kuma ban ga me illansa ba. Me illan riƙe sharbi saboda ka kidanya ko ka so ka yi abu daidai kaza don ka riƙe sharbi, shine ya dawo haramun ko laifi? Me yasa gaskiya in ta fito a gurinmu mu 'yan ɗarika kuke ƙoƙarin kore wannan gaskiyan a gurinmu? Me yasa kuke kore gaskiya a gurin 'yan ɗarika? Kuke ainihin nesantar bayi game da rahama. Kuma bayan mu 'yan ɗarikan nan, mu Allah ya sauwaka mana rahama, muke gwada wa mutane ku bi rahama. Mu muke da'awa a yi istighfari, mu muke da'awa a yi hailala, mu muke da'awa a yi dukkan wani tasbihi da dukkan wani zikiri. Su ko kore tasbihin da kore zikirin suke yi, tunda sun ce ma waye ce a yi zikirin? Korewa suke yi, da'iman korewa suke yi, su korewa suke yi. Kaga mutum da ya kore ma zikiri, ya ce waye umurce ka ka yi zikiri, to shi dai baka dama ka riƙe sharbi? Mutum da ya haramta maka zikiri, Ai dole ya haramta maka carbi. To zikiri da carbi ko za ku mutu don ubanku sai mun riƙe. Sai mun riƙe. Malam Isa Ali Pantami, Allah ya saka mishi da alkhairi, wanda ya fito ya ce a baya yana da mummunan fahimtar akan riƙe carbi, amma yanzu Allah ya haska zuciyarsa, ya gane gaskiya. Ya fahimci carbi ba illa ba ce, ba bidi'a ce yadda ake ɗaukanta bidi'a ba. Kuma ya faɗe ta gaskiya ya faɗa, abinda Allah ya fahimtar da shi, ya ganar da shi, shi ya yi magana a kai. Ya faɗi wani abu a kai banda wannan? In ka ga dama ka ɗauka, in Allah ya toshe kwakwalwanka, ya toshe zuciyarka, kar ka ɗauka. Kai ɗin me? Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Ba dole ba ne, ba a tilasta maka ba, ba a ce wajibi ba ne ba. Don ka ja, ka riƙe carbi, ka ja, an ce carbin ne, riƙe carbin ne ladan ko abun da ka ja ne lada? Ba carbin ne ladan ka ba, abun da ka ja ɗin shi ne lada. Riƙe carbi ko wannan shi ma in ka riƙe carbi shi ne lada? Akwai wadda ya wallafa ko ya rubuta a littafinsa ko ya fito ya faɗa a audio ko bidiyo a nuna mana wadda ya ce in ka riƙe carbi shi ne lada? Riƙe carbi ba shi ne lada ba, abun da kake ambata a bakinka shi ne lada. Wani jahili wai a baka rafan 100,000 ka ƙirga in ka ɓata, ka ji gaɓo, baka iya ma kwatancen ba ko misali ba. Haka ake misali da kuɗi? Yana cikin damuwoyinsa, yana tuna yaransa a makaranta, yana tuna iyalinsa wani hali suke, yana tuna kasuwancinsa ya dai ya samu riba, yana tuna menene, kuma a ransa yana buƙata ya yi istighfari 1000 ko ya yi salatin annabi 1000, sai ya ta astaghfirullah, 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 yana kirgawa. Cin wani ya zo ya ce ba ni kaza ko sauke ni a nan na iso, cin taya dai riƙe wannan lissafin? Don kai Allah ya sauwaka maka duniya, kana ci da addini cikin sauƙi, da a kawo ma komai ka ci baka da damuwa. Cin ka ɗauka kowa bai da damuwa ne? Kowa iya da damuwarsa da dai hana shi ya riƙe lissafi. Ko wani daga cikinsu wanda yake cewa tunda Malam Isa Ali Pantami ya halatta carbi yanzu, so wai mu ɗan bidi'a, kai ne ɗan bidi'a, makiya annabi. Wani daga cikin makiya annabi, in kuna ce mana ɗan bidi'a, mu ko da mu sa muku, da mu ƙarfafa wannan suna na makiya annabi. Daga cikin makiya annabi, masu da'awan musulunci, masu da'awan addini cikin makiya annabi, yake cewa wai Isa Ali Pantami ya halatta carbi, daga cikin mu mu ɗan bidi'a mun ce wai yanzu saura a halatta maulidi. To ai akwai wani malamin ku da kwanan nan ya sake, aka sake bidiyon, tana yawon social media, amma ban kula ta ba, wanda yake cewa bai ga illan bidi'antar da maulidi ba. Duk wanda Allah haska zuciyarsa ya gane gaskiya, ya fito ya gane gaskiya, ya faɗi gaskiyan da ya gane, in ka ga dama ka bi. Wa man sha'a falyu'min, fa man sha'a falyakfur. Wannan kai ka sani, in ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka kafurce, ruwanka. Addini ba a tilasta, ba a tilasta mutum dole sai ka yi abu, ba wanda ya tilasta maka. In ka ga abu ya ma, ka yi, in ka ga mai ma ba ka bari, in ka ga dama daga yau ma sallan kar ka sake yi. Da kuka bar yin addu'a bayan sallah sai me? Mu mun daina addu'a bayan sallah? Da kuka bar addu'a bayan sallah, ba mu daina addu'a bayan sallah, kuma ba za mu daina addu'a bayan sallah ba. Wannan ruwanku. Don haka ba daidai ba ne mutum ya zo don ya faɗi gaskiya, ka yanke, ka guntula ɗan kaɗan, daidai inda da ka iya isar da sakonka, ka dinga faɗa wa mutane abin da ya zo bakinka ba. Ka yi adalci. In da ka mishi raddi, ka ɗauki full bidiyon ka ɗaura shi daga inda ya fara magana har ƙarshen maganan, sai ka ciccire point ɗin da kake buƙata ka cire. Amma don malam ya zo ya ce shi bai ga illar riƙe carbi ba, shi ne laifi? Da kowa kare da mushe, kowa ya tashi ya dinga faɗan abun da yake so, saboda ya fito ya faɗi gaskiya. Ya kamata mu riƙe amana. Amana tana da kyau. Inna aradna al-amana ala samawati wal ardi, ko Allah ce ya gindaya amana, kuma ka faɗaɗa bincike akan komai.
Ya Allah ya fi ka bincike, ya siya, ya yi nazari don kafin ka fara da'awa, ci ya fara da'awa tun ba social media yake da'awa. Ba yanzu zaka zo ka saita kyamara ka saki abun da kake so a cikin ɗakin ka ba. A'a, ci kun tun ma midiyan bata dawo midiya kowa da makaho da kuturu da mai kuɗi da talaka da sarki da mai da kowa ya yi waya ba yake buɗe social media ya yi karatu. To shi tun lokacin yake da'awa, kuma karatu bai daina yi ba, kuma bincike bai bari ba, har yanzu kan bincike yake yi. Karatu kafici ya gano abun da Allah ya haska masa, ya gano gaskiya, ya gano fahimta, kuma amana ce ne in ka gane abu, ka san abu, to ka fito ka faɗa wa mutane. Wannan shi ne abun da Allah ya umarce mu ko? In ka gane gaskiya, ka san gaskiya, ka fito ka bayyana wa mutane. In ka ɓoye ma, Allah dai sine ma da shi da mala'ikunsa. Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inu. Duk wanda ya san gaskiya ya kasa fita ya faɗi gaskiyar da Allah ya gano da shi ko ya fahimtar da shi, to yana tare da sinuwan Allah da sinuwan mala'iku. To don haka mu kiyaye Allah kuma mu ji tsoron Allah. Rike sharbi ba a ce ma in ka ɗauki sharbi ka riƙe shi haka ya dawo lada ba, a'a, tasbihin da kake yi shine lada. Amma don subhanallah subhanallah na bayan sallah, in ka iya riƙe shi da ka iya yin sa da ainihin yatsan hannu, kuma wannan ittifakan mun yadda mun san da cewa ci ya fi lada. Zahiratan wannan ci ya fi lada, ba mu musa kowa ba, ya fi lada. Amma kuma yin da sharbi ba haramun ba ne, ko riƙe sharbin ne haramun? Rike sharbi ba haramun ba ne, don bai yi kama da gunki ba, kuma ba gunki ba ne, kuma ba a bautata ma sharbi. Akwai wanda ka taɓa gani yau ya ɗaga hannunsa ya riƙe sharbi haka ya ce sharbi ki min kaza, ko sharbi ina neman abu kaza da ke? Akwai? Sai dai mu riƙe sharbi saboda kullum mu cikin tasbihi muke, mun kayyade ma kanmu, mun ma kawunan mu ka'ida, mun yi alkawari da Allah kullum sai mun yi tasbihi 200 ko 300 ko 500, daidai gwargwadon abun da muka ɗauka wa kawunan mu, kuma ba za mu rabu da shi ba. Ina so daga na gama istighfari 200, ina son in shiga la haula wala quwwata 300, ina son shiga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kaza, ina son in ja ya salamu kaza, ina son in ja ya fattahu kaza, ina son in ja ya razzaku kaza, ina son in ja ya latifu kaza. To ta ya din ni in gane daidai din nake yi, kuma ina wani guri da nake ainihin wani ayyuka na ko neman wani abuna, ko ina cikin wani abu dai wadda zan iya ina zaunen a gurin kuma ina tasbihin. Amma hakan nan, don Allah don Annabi, hakan nan, astaghfirullah, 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 hakan nan guda nawa ne? In ka ƙirga waɗannan dukansu guda 15, ai idan wani ba ni kaza da ka iya mantawa ma na kai. Amma in akwai sharbin a hannunka, to hannunka na daidai wadda ka ainihin saya a kan shi. In kai ɗaya ka sani, in ka zagaya biyu ka sani, in ka zagaya uku, wannan yana da saukin lissafi, zai sauwaka maka lissafi. Kuma abun da ka ja shi ne lada, ba sharbin da ka ja ne lada ba. Sharbin nan shi ya taimake ka ne gurin lissafi, gurin lissafi sharbin ya taimake ka. Kuma jan sharbin da kake yi ɗaya biyun nan ba shi ne ladan ba, abun da ka ja ɗin shi ne da ka samu ladan jan shi. To haka kuma riƙe sharbi ba haramun ba ne ba. In haramun ne, ai Annabi a tsayuwa ɗaya ya ba da labari da abubuwa da za su faru daga lokacin da ya ba da labarin har zuwa ranar tashin alkiyama, kuma ya yi maganar sharbi a ciki? Bai yi maganan sharbi ba. Duk abun da babu kyau ya faɗa mana mu nisance shi, mu guje shi. Sharbi bai ce haramun ba, maulidi bai ce haramun ba, taron wazifa bai ce haramun ba, taron zikirin juma'a bai ce haramun ba, taron ainihin lazimi bai ce haramun ba. Allah ya ce mana wa tusabbi waskur isma rabbuka bukuratan wa asilan. Idza nudiya lis-salati ko min yawmil jum'ati fas'alu ila zikrillah, fa idza qudiya lis-salati fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran. Kuma baka isa ka raba mu da wannan ba, kuma muna kai kullum, kuma sai mun yi. In ka Nesantar da mutane bayin Allah da rahaman Allah ma, wannan kai wato ku ne wa tuqatti'u arhamakum, masu yayyanke rahaman Ubangiji da bayi, kuna shigan tsakanin Allah da bayi, sai waɗanda Allah ya kuɓutar da su, ya nesantar da ku game da sharrin ku, to su ne wanda Allah ya kare. Waɗanda suka halaka a sanadiyan ku, kuka nesantar da su da rahaman Ubangiji, wallahi da ku fuskanci bone tare da su. Kuma wallahi kai ma ka bi su cikin jahilci, baka da uzuri. Ba uzuri ka bi mutum, la tufakkiri wa la tadabburi, kana bi mutum cikin jahilci. Je ka nemi ilimi, ka zauna da masu ilimin amana, ba da ɗan ilimin social media ba, masu neman following, masu neman kuɗi da ayoyin Allah ba. Kuma Allah ya gargaɗe mu, ke shi mana kar mu dinga samanan ƙalilan, ko kar mu dinga ainihin neman duniya ko kuɗi da ayoyin Allah ‘yan kaɗan. Allah ya hane mu wannan. Don haka ka nemi malamai na ƙwarai na kirki. A cikin Izala akwai, a cikin Shi'a akwai, a cikin ɗarika akwai, a cikin Salafiya akwai, a cikin Wahabiyawan ma akwai, a cikin Ƙalakato akwai, a cikin Sunni akwai, a cikin dukkan wasu ɗa'ifa akwai mutanen kirki, Kadirawa duka, hai, har cikin Mutazilawan ma ka je, har cikin mujassimai ma ka je ka nemi ilimi, akwai mutanen kirki a cikinsu. Ka je su baka ilimi, ka tambaye su akan dukkan wani abu. Allah ana ce mana ba a bautata ma Allah sai an san shi ko? Ta'rifuni qabla an ta'budun, haka mai Alari ko? Nake ji mai Alari ko mai Kawaidi ya kawo wannan. San Allah kafin nan ka bauta mishi shine abun da yake, shine abun da ya fi dacewa. Allah kuma ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kara mana lafiya da ƙarfin gwiwa. Allah ya kara mana nutsuwa da kwanciyar hankali. Abun da muka faɗa daidai, Allah ya biya mana bukatunmu, ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure muka ɓata, to Allah ka gafarta mana, ka yafe mana. Bijahi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban so ko in ce ba mu so mu yi magana ba, ganin ba mu ɗauki abun wani abun wata firka ce, akwai abun da ya kamata a mai da hankali a kan shi, ba irin wannan ba. Wannan topic an yi ci an wuce, mai rikewa ya riƙe, wadda ba zai riƙe ba kar ya riƙe. Malamin Izala da yawa mun gani suna rikewa, waɗanda suka fahimci mai Izala, bare kai wadda ka shiga kungiyan ma baka san me ma'anan kungiyan ba, me aikin kungiyan ba, me komai a cikin kungiyan ku ba. Kawai ni ahli sunna, ahli sunna, ahli sunna dai ba ahli sunna ba. Sunnan wa? Sunnan Ibn Taymiyya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya taimake mu, Allah ya isar mana. Isa Aliyu Pantami, wannan gaskiya da ya fito ya faɗa ma al'umma akan abun da Allah ya fahimtar da shi, Allah ya biya shi lada, kuma Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Allah kuma ya tsare shi da kaidi da bakunan mutane maza da mata. Allah ya kare shi. Wa min sharrin hasidin iza hasada, wa min sharrin nafasatin fil uqadin, ko wa min sharrin hasidin iza hasada. Allah ya tsare shi, ya kare shi. Wasu da yawa hasada suke da ainihin Isa Ali Pantami, saboda ɗaukaka da matsayi da Allah ya bashi, su suna hange ba su samu ba. Wallahi da yawa wasu kawai damu suna neman hanyar kaskanta shi da hanyar ruguje shi. Ni ba ɗan Izala ba ne ba, ba ruwana da Izala, amma ci ɗan gara dama nesa ba kusa ba, ya fi ku fahimtan addini nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Amma a dinga yin adalci. Akwai wata magana guda ɗaya da ya taɓa yi maci ma na jisa, amma ba zan ce komai a kai ba. Inda wani yake cewa a isar masa da saƙon malam albarkacin Annabi ko don Annabi dai, don dai na manta somebody ya aka yi magana da yake cewa ba a cewa don nabiyina. Da kwanan nan ma ina social media kamar na wuce gurin. To duk dai in Allah ya da ire-iren waɗannan da su dawo su dinga ainihin faɗan gaskiya kamar yadda Daurawa yake fitowa yake faɗan gaskiya, yake zayyana gaskiya, abun da da suke korewa suke tabbatar da shi a yanzu. Duka wannan dai zo a hankali, gaskiya kan guda ɗaya ce, kuma gaskiyan nan a yi ta, a bi ta. Ba daidai ba ne abun da ka sani ba laifi ba ne, ba haramun ba ne a addini, baka da aya, baka da hadisi sahihi da ya haramta abu, kawai ijma'i ne, ba ijma'i ba, saɓani na malamai, ka zo ka nesantar da mutane gaba. In ka zo ba da fatawa akan abun da kai saɓani a malamai, sai ka faɗi fahimtan wa'incan, ka faɗi fahimtanka. Wannan abun babu wanda yake faɗan wannan abun a cikin Izala yake burge ni fiye da Haifan. Allah ya saka ma Haifan da alkhairi. Shi dai zo akan matsalan saɓani dai ce su wane kaza fahimtan su kaza, su wane fahimtan su kaza, amma shi yana kan fahimta kaza.
Allah ya saka mahaifan da alkhairi, wanda shine malamin da na fara kulawa ko na fara ji a cikin Izala sosai sosai wa sosam, kuma ina son sa, ina kaunarsa, duk da ma dai ci ban taɓa ji yana ainihin kushe mu ko zagin mu ko ainihin bidi'antar da mu kamar yadda a yan kasan waƙa ce wai mai ƙaramin ilimi ya fi maciji, wai ya fi dafin maciji ko? Idan ilimin kaɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne, to ka fi dafin kunama. Duk wanda iliminsa kaɗan, ka lura gani, za ga ci yana komai ci kawai da zafi zafi. To Allah ya taimake mu. Haka ake so ka siya akan addini, akan aƙidanka da gaske, ka yi ka faɗi abun da ka fahimta. To amma yana da kyau kafin ka fito ka bayyana, ka yi tambaya a kai, ka tambayi malamanka, ka binciki jagororinka na kaza da na kaza ɗin nan, na gaba da kai ɗin nan, ka bincike su, kuma in ka zo ka faɗi gaskiya. Za mu dakata haka, da mu sallan isha'i. Allahumma salli ala Muhammadin lil fatihi lima ungulika wal katimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.